Shine yanzu Daɗi ya kira ni a waya akan yana so mu koma gida tare. Kuma na yi ta kiran wayan Nafisa, amma ta ki ɗauka.
Kai kuskure gaskiya. Tun da ka amsa cewa kuna tare.
Ba laifina ba ne, Jamil. Yadda nake neman soyayyar Nafisa, zan iya aikata komai domin na samu soyayyarta.
Faruk, me yasa kake son wanda baya son ka? Son wacce ba ta son ka har wani abin alfahari ne a gare ka? Gashi yanzu ka jawo kanka, ka jefa kanka cikin matsala. Ina amfanin haka?
Ni ba abin da nake ta jin tsoro kenan, Jamil. Kuma abin da nake hango wa kaina kenan matsala.
Tsoro kuma? Ai tsoro ya ƙare. Saboda ka riga da ka kama kanka da kanka. Kaga, ka ƙara kiranta a waya ko Allah zai sa dace.
Okay. Ba ta ɗauka ba, Jamil. Ta ki ɗauka.
Ramuwar gayya, wani ya shirya, ya ɗauniya, ya bar hanyar daidai, ina mafita ne, mafita, ina mafita.
Kada ka yi min haka, Yazid. Kada ka manta, ba a san ran iyayena na fito na zo gurinka ba. Kada ka jefa rayuwar wasu cikin matsala. Kada ka bari san ranka ya lalata farin cikin wasu.
Kina da matsalar rashin adalci. Da kin san dalilin da yasa na aikata hakan a gare ki, da baki kalle ni da fuskar zalunci ba. Ko da yake na miki uzuri a matsayin ki na wadda take da rashin sani.
Ko da na sani, bai kamata ka yi min haka ba. Don Allah ka yi haƙuri, Yazid. Ka bar ni na koma wurin iyayena.
Ban san kuma me yasa ba.
To ko ta wuce ne? Yanzu fa about 6 an kusa kiran sallah.
Yanzu ya zame? Me ya dace ne, Jamil? Ya zan yi?
Na faɗa maka. Ta sha faɗa maka cewa ba za ta so yin tafiyar nan da kai ba. Wataƙila kawai ta yi amfani da wannan daman ne domin ku fita tare, yanzu kuma ba ta buƙatar ka wajen komawa. Kaga, kawai abin da za a yi, mu je gidan direct.
Kuma kaga haka ne fa. Ya kamata haka mu je gidan.
Ka yi haƙuri, ka samu ka zauna. Na tabbatar duk inda suke yanzu hankalinsu a tashe su ma yake. Kuma yanzu nan za ka iya ganin su sun shigo. Ka zauna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya na gan ku biyu, ina take?
Bata dawo ba?
Ya kake mana tambayar bata dawo ba? Mu za mu tambaye ka ko za ka tambaye mu? Ban yi waya da kai ka ce mu kuna tare ba? Ya kuma za ka yi mana wani tambayar?
Jamil, ka musu bayani.
Ta yaya wai Jamil zai yi mana bayani ne? Eh? Kai baka da bakin nan da za ka yi mana bayanin da za mu gane, kana cewa wai Jamil ya yi maka bayani, ya yi mana bayani? Bayanin menene? Kai za ka yi mana bayanin da za mu gane.
Anti, gaskiya ba sa tare.
Ba sa tare.
Wallahi da gaske ne daɗi. Dama can ba guri ɗaya muka je da ita ba. Kawai dai ta ce na gaya wa antin ne.
Ka gaya min maganar banza. Duk inda ka kai ta, ina tabbatar maka da cewa yanzu ka je ka nemo ta. Duk gidan da ka kai ta, ka dawo min da 'yata. Ka riga ka san cewa Nafisa ita ce rayuwata. Ina ji da ita a rayuwar nan. Ba na so wani abu ya faru da ita. Idan ka sake wani abu ya faru da ita, idan ranka ya dubu wallahi wallahi sai ya fi nawa ɓaci. Ka ji na gaya maka, je ka nemo min 'yata duk inda take.
Mamaki ba ne. Akwai mutane da yawa da ka san su ba su san ka ba.
Ko kuma wata kyakkyawar mu'amala ta halattar da sanayya tsakaninku ko?
Wannan haka yake, ina sauraron ku.
Ni suna na Faruk, abokina sunan shi Jamil. Na san dai kin san Nafisa ko?
Gaskiya ne. Sai yanzu da ka ambaci sunanka ai na san ka.
Ɗazu na kawo Nafisa gidan nan, kuma na tabbata tana nan.
Tabbas da safe ta zo na amma kuma ba ta nan.
Ba ta daɗe tafiya ba ne? Ko kuma akwai inda ta ce miki za ta je?
Ai lokacin da ka kawo ta ba tafi awa ɗaya ba ta tafi bayan ta kammala abin da ta zo yi.
Kin ga, dan Allah ki gaya min ko menene ta zo ta yi a gidan naku? Me ta yi zo ta yi a gidan naku ta tafi haka? Akwai matsala ne.
Ai ni tun da safe da muka yi waya da ita akan akwai wani saurayinta da zai zo daga Kano akan za ta je ta same shi. Don haka ni da ta zo gidanmu ta girka masa abinci akan abin da ta zo girkawa.
Ba ta faɗa miki ko da wasa ina za ta samu saurayin ba?
Mm, iya abin da na sani kenan, don haka ni ban wani matsa in san me za ta yi ba.
Me yasa? Me yasa baki
Inna lillahi, haba Faruk. Faruk, ka nutsu mana. Kada wani tension ya yi sanadiyan abin da zai shafi tuƙin mu.
Jami, ai ba tuƙin mu kaɗai zai shafa ba, har ma da abin da baka yi tsammani ba. Wannan abin da kake gani zai iya shafar dukkan wani zirga-zirga na bugun numfashi na.
Amma abin da nake so mu gane yanzu shine ina za mu je, kuma ina za mu ga Nafisa. Ina Nafisa ta shiga?
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan. Na farko dai ba zan iya komawa gida ba tare da Nafisa ba. Haka zalika kuma ba zan iya haƙura da neman Nafisa ba. Kuma ni gashi yanzu ban san inda take ba. Ban sani ba, Jami.
Ƙawayenta nawa ka sani? Amma na san kin yi mamakin ganin mu ko?
Ba zan yi mamaki ba, saboda a gaskiya musamman da ya faru na san ba zai taɓa zuwa gidanmu ba tare da wani dalili ba.
Gaskiya ne. Ai yau ma dalilin ne ya kawo mu. Sai dai kuma dalilin yau ya fi na kullum ƙarfi.
Anya kuwa dalilin ka ya wuce dalilin Nafisa?
Yawwa, kamar kin shiga cikin zuciyarmu, kin karanta abin da yake tafe da mu.
Ba sai na shiga zuciyan ku ba, dukan ku na san abin da ya kawo ku. Faruk ba shi da wani aiki sai dai kullum in jawo mishi hankalin Nafisa. Kullum shine kawai maganan shi.
Shi yasa ma muka yi tattaki muka zo mu gidanku ko za mu ganta.
A gidana to ai ni yau rabona da Nafisa ma kusan kwana 3 kenan.
Faruk, yau ku ne a gida?
Sun da fitowa Hajiya.
Wallahi mu ne Hajiya, sun da
To sannun ku da zuwa. Jamilu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Kun wani ƙalau?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ina wuni Hajiya? Wuni lafiya.
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu. Faruk, in ce dai ko lafiya?
Hajiya.
Na'am.
Lafiya wallahi, amma ba ƙalau ba.
Me ya faru?
Hajiya, dama Nafisa ne, tunda ta fita da safe bata dawo gida ba. Shine muka zo ko za mu tarar da ita a nan.
Gashi ko Binta na Zaria, bale in ce ko tare suka tafi.
Hajiya.
Na'am.
Ai tun da kika ce ma Binta tana Zaria, na tabbata Nafisa ba ta gidan nan. Saboda na san za su yi waya, kuma tabbas za ta gaya Nafisa cewa ba ta nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ya bayyana mana ita. Allah ya bayyana ta.
Na so in tausaya miki mu zauna a haka ba tare da na buɗe miki shafin rayuwata ba. To amma tunda kin nuna min kina da ƙarfi, ai sai mu gwada a hakan gani ko?
Jamil, ko da a ce ba daɗi ba ne, ko ni ne na san tabbas dole zan shiga wannan tsananin tashin hankali. Abin tambayar a nan shine, ina Nafisa, ina ta je, gurin wani saurayi ta je, me ya mata, kuma menene dalilin da ya sa Nafisa bata dawo gida ba har yanzu?
Lokaci ya ƙure a gurinka. Saboda haka, sai ka san yadda za a yi.
Insha Allah zan sanar da kai da yadda muka yi da su.
Faruk, ni zan shiga gida. Duk ƙarin bayanin da ka ji a cikin daren nan, ka sanar da ni. Ni ma zan iya nawa ƙoƙarin.
Na tabbata maka da cewa ka zauna cikin shiri. Ka shirya mutuwa. Saboda ba zan yarda yarinyar nan ta salwanta ba. Ka zauna cikin shiri. Ina Nafisa? Tambayar ka nake, ina take? Baka san inda take ba? Shikenan.
Faruk. Faruk.
Na'am anti.
Ina ka kai ta?
Wallahi matsala aka samu.
Wace irin matsala?
Anti, ba zan iya hana hakan faruwa ba. Amma na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi na gano inda zan ga Nafisa. Amma na kasa.
Kinga, ba na buƙatar jin wani bayani ma daga bakinsa akan wannan maganar. Abu ɗaya da na sani shine duk inda ‘yata take ya je nemo min ita. Kai kuma na baka daga yanzu zuwa gobe ka je ka nemo Nafisa duk inda ka kai ta.
Sanin kanka ne babu wani mahaluki da ya isa in ƙyale shi akan al'amarin da ya shafi Nafisa. Ka shirya ganin koma wani irin bala'i ne da baka taɓa tsammani ba a rayuwarka akan maganar Nafisa in har baka nemo ta ba. Bace min daga gani.
Ya aka yi haka?
Tsautsayi.
Wani irin tsautsayi? Wauta dai.
Nafisa zuwa ta yi ta same ni ta ce min in ce miki za mu je unguwa. Amma ba tare da na san unguwar da za mu je ɗin ba. Ban taɓa tunanin za ta sani a cikin tashin hankali irin wannan ba.
Amma tare na ganku. Kai ya kai ka yadda da ita haka? Bayan ka san cewa ba ta son ka.
Gidan su ƙawarta ta ce na kai ta, na ajiye ta. Da zummar idan suka gama abin da suke yi, za ta kira ni na zo na ɗauke ta. Na yi ta jiran Nafisa. Na mata waya ta ce min bata gama ba. Da na gaji na je gidan ƙawarta su. Ƙawarta ta tabbatar min da cewa ba ta gidansu. Ba a gidan ta zauna ba. Girki ta yi wa saurayinta. Ta tafi ta kai masa guest house.
Har yanzu na kasa ganewa, na kasa ganewa ta yaya, ta wace hanya ka yadda da ita.
To kun ganta ne. Ku ɗauke ta ta zama ɗaya daga cikin ku. Tunda kuka ga an danƙa min ita amana, to kun san wani al'amari ba ƙaramin al'amari ba. Musamman kai, ka ji ko?
Gaskiya ne daɗi. Ai yar uwata ce, tunda yar ɗan uwanka ce. Saboda haka duk matsayina ɗaya nake ɗaya yake da ni da ita a gidan nan.
Ke kuma sai ki ɗauke shi a matsayin yayin. Kin ji ko?
Insha Allah.
Ai jini ya fi ruwa kauri. Ai duk ɗaya muke a cikin gidan nan. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Ita kuma wannan ita ce matata. Bayan mahaifiyar shi ta rasu, na aure ta. A hannunta ya ƙarasa girma. Saboda haka ke ma ina so ki ɗauke ta a matsayin uwa. Kin ji? Akwai kuma abu ɗaya. Abin nan ku shine ba na so a dinga bari tana fita yawo. Saboda kun san yanayin rayuwa da yadda take kuma kun san akwai matsala. Kun ji ko? Yawwa.
To shikenan, babu damuwa. Ka ɗauke ta ka kai ta ɗaki, ka nuna mata ɗakin ta kuma. Ka ɗau jaka.
Bismillah, shigo. Shigo mana. Ya ke ga ɗakin? Ya miki ko? Nafisa, ko dai gajiyar tafiya ne har yanzu bata sake ki ba?
Allah dai ya sa ba haka zaka rinƙa ƙoƙarin cusa kanka a gurina ba. Dan zaka takura min gaskiya.
Amma a haka za mu ci gaba da rayuwa da ke a gida ɗaya ba tare da mun shaƙu da juna ba? Kina ga haka zai yiwu?
Ba a yi ne? Ko kuma kafin in zo gidan nan ka sami gibi ne? Kaga malam, kai rayuwarka a gidan nan ka ɗauka kana rayuwarka babu ne a cikin gidan nan. Haka zalika zan yi rayuwata kamar babu kai. Kin shigo?
Eh, dama na zo in tambaye ki.
Yayi sosai ma kuwa, har ya fi inda nake da.
Sai shi
Yawa.
Nafisa, ina kuma zaki je bayan baki gama cin abincin ba?
Na san dai ba baka ajiyar shigar fice na a gidan nan ko?
Haka ne, ya yi haƙuri, dawo ki zauna ki ci.
Ba na buƙatar abinci nake abinci. An aiko ka kawo min wani abu ne?
Me yasa ke mun haka ne, Nafisa?
Me kuma ne maka?
Me yasa ke hantara ta? Me yasa kike gudun duk wata kyakkyawar alaka da za ta shiga tsakanina da ke? Me yasa ke mun haka dan Allah? Me na miki?
Kaga mutum. To an ce maka dole sai ka samu kyakkyawan kula daga gare ni ne? Dole ne? Shi ne ga naka bai haɗu ba. Me kuma kake so in maka? Kaga malam, idan baka da wani abin cewa zaka iya fita.
To wannan shawarar da na yanke shawara ce ta wata kankin kaina.
Ta ai duk shawarar da ka yanke daidai ne.
Gaskiya ne, Daddy. Your wish is our command.
To na yanke shawarar ɗaura aure a tsakaninku. A kinga ita kuma ta kasa cewa komai saboda kunya.
Na san baka zaton salama daga gare ni ko?
Nafisa kenan. A tunanina sai nake ganin kamar lokacin nuna wannan tsanan a tsakanina da ke ya wuce. Ɗauka na yanzu kamata yi mu shiga wani sabon fagen rayuwa ne da ke domin jin daɗin mu.
To ka ɗauka yanzu ne zan buɗe maka sabon shafin ƙiyayya a gidan nan.
Saboda me? Wani Nafisa me miki ne?
Saboda ka takura rayuwata. Sannan samun ka a rayuwata zai iya hana na samun abin da nake so.
Nafisa, menene shi abin da kike so din? Ki gaya min menene matsala a gare ki a tattare da rayuwata.
Ba abin da kake so ka sani na zo in tabbatar maka ba. Kawai dai ina so ka sani. Duk yadda za a yi ka lalata alaƙar da ake ƙoƙarin a ƙulla tsakanina da kai a gidan nan ka lalata shi. Domin zai fi maka kwanciyar hankali.
Nafisa, me zai hana ke ki je ki samu daɗi da kanki ki gaya masa cewa ba kya so? Ina ga hakan zai fi sauƙi.
Saboda ba zan iya bijirewa baba ba. Amma kai maganar da za ka yi a lalata wannan alaƙar zai fi maka kwanciyar hankali da ƙulla wannan alaƙar.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.